Wannan abin da ya faru da ni na ɗauke shi a matsayin ƙaddarata, kamar yadda kowane ɗan adam shi ma yake da tasa. Abin da ya fi dacewa tsakaninmu shine mu sawwaƙe miki. Ki je ki auri wani mijin da ba ni ba. Domin zama da namijin da aka ce ba shi da mazantaka ba abu ne mai sauƙi ba. Ba na son cutar da ki, wanda hakan zai iya jawowa ki faɗa saɓon Allah.
Kana so ka ce damun baka so na?
Idan kika duba za ki ga cewa a halin yanzu ba ni da wani yaƙini na lokacin da nake tunanin zan sama wa kaina magani. Saboda haka ina ganin gara mu haƙure wa juna.
Amma gani ne ai lokacin da ka aure ni lafiyan ka ƙalau.
Haka ne.
To ni ina ganin yanzu ne ya kamata in zauna da kai. Yanzu ne ya kamata a ce na kasance tare da kai na har abada. Saboda duniya su ga cewa ina ƙaunanka kuma ba zan iya rabuwa da kai ba. Dan Allah da Annabi ka daina maganar rabuwa da ni. Wallahi ina son ka. Kuma kar ka manta addini ta bani zaɓi. Idan ba zan iya zama da kai ba to sai dai ka sawwaƙe min. Amma ni a gani na zan iya zama da kai kuma na zaɓi in zauna da kai na har abada. Kuma ni fata na shine ka binne ni ko ni in binne ka. Amma wanda na fi so a ciki shine kai ka binne ni da hannunka. Don Allah ka rufa min asiri, wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba.
Wato Safiya, yawancin lokuta ɗan adam yakan ɗaukar wa kansa alƙawarin yin wani abu mai wahalar gaske a matsayin abu mai sauƙi. Idan an yi dace, yakan iya jurewa ya aikata haka.
Ni dai ba zan iya rabuwa da kai ba. Fata na Allah ya baka lafiya. To ai baka ce kana so ba.
Ai son ki yanzu ma ƙaruwa ya a cikin zuciyata.
To wai me kake kuka akan ɗan wannan abun? Haba Safwan, kaka ba da ni mana.
Oke, ki baki damu ba, so da ke kin saba, kin zo kin sani a masifa, ke burin ki ya cika ko?
Wane irin buri na ya cika? Ba kai kaɗai kake bakin ciki ba, dan ni ma ina taya ka bakin cikin abin da ya faru.
Dan Allah ki fita.
Ka gani fa ba bakuwar zafi bace ba. Ni gani ne wannan abun ba wani abu ba ne, but it's just a minor normal thing. Zan iya fita in bar maka ɗakin kan baka son gani na.
Naji.
Gani na kuma ɗakin da yanzu ya zama nawa ni da kai ai.
Kin ga ya dawo ko? Ki fita dan Allah dan Annabi ki fita dan Allah.
I'll see you soon, sha.
Kai. Ayyo, agaji. Yaya?
San da zuwa.
Yawwa.
Sai kuma ka dawo lokacin da ban yi zaton ka ba.
Na gama aikin da yake nuna ce kai kawai in zo in ganki. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ina Safa?
Eh to, ban san ko yana ciki ba. Likitan ɗazu ban ji motsinsa ba.
Kuna gida ɗi baki sani ba ko yana nan ko baya nan.
Yana ciki.
Kin ganki ko? Kin ganki da son wasa ko? Komai sai kin kawo wasa a ciki.
To, Alhaji na in ban maka wasa ba wa zan yi wa.
Allah kira mun shi.
To, Alhaji.
Kira shi, kira shi, kira shi.
Kai da Allah matsoraci. Duk ka wani kabu ka firgita. Ba Alhaji ne yake kiran ka.
Ai tsoro ana yi. Sannu zuwa ya.
Yawwa. Aham, wace mota ma kace min kake so?
Boss waja ce ba.
Ah, ba ka ji ta wai ku ce wani tsoho?
A to. Ki dai ba ki da dama wallahi. Eh, wace mota ce kace kake so?
Ko 206 ko kuma Toyota Corolla.
Albishirinka. Gobe insha Allah za a kawo maka falleliyar LE.
Yes. Dan Allah da gaske?
Na bukin wasan ne.
Kina faji?
Da kunne na maris kuwa.
Kai, thank you so much brother. Wallahi na ji daɗi sosai. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka gama da duniya lafiya.
Kaga sau nawa na sha gaya maka cewa idan na yi maka alkhairi ka daina mun godiya. Wa nake da shi in ban da ku? Dukkanin abin da na yi muku ni ba faɗuwa ba ne a wajena. Duk neman da nake saboda ku ne. Saboda haka bana buƙatar wani godiya a wajen ku. The only thing abin da nake so ku yi min shi ne ku ci gaba da yi min addu'a. Allah ya ci gaba da bani ikon faranta muku.
Amin amin.
Mu ko wallahi ya ka burge ni sosai.
Kaga yadda yake farin ciki.
Ah. Safiya me haka?
Shi ne ka zo ka kwanta kana baccin ka ko kira na ba kai ba ko?
In kira ki kin mun me kin mun ta yana na ɗaki na bacci.
To idan yana nan sai me? Kaga, ka san ba abin da zai hana ni zuwa inda kake ko? Yana baccin shi ne in gaya maka ni kuma na sato jiki na zo gurinka.
Dan Allah dan Annabi ki ce kar ki zo ki samu matsala dan Allah.
Korata ma kake yi?
Eh kuma me dan Allah ki je kar ki zo ki sani a masifa dan Allah.
Tabki, kai ma ka san abin da korata zai jawo maka. Wallahi sai in janyo maka bala'in da kake gudu. Kaga, relax. Ka kwantar da hankalinka. Ka san ina tare da kai, ba abin da zai same ka. Ni kawai ka bani haɗin kan da nake nema. Kawai mu yi abin da muka saba.
Bi abin da muka saba yanzu ya kama mu? Haba Safiya. Ya kike dariya haka kin san dare ne fa kuma muryarki za ta iya saurin zuwa kunnensa a wannan daren.
Kaga, na san halin kayana wallahi bacci yake yi. Ka san shi da nauyin bacci. Da haka kawai mu ci gaba da shi daga inda muka tsaya.
Wai?
Na duba ma ban ɗaki ban ganki.
Na fito ne.
Me ya kai ki can?
A'a, Safwan ne ba shi da lafiya.
Ba shi lafiya. Me ya same shi?
Wai zazzaɓi shi ne buƙacin kai mishi magani.
Ya ba shi lafiya. Ya cikin nashi amma?
Da sauƙi.
Ya ba shi lafiya. Ko bari in duba shi ko?
A'a, kar ka damu, ya riga ya bacci. In ka je kuma yanzu zai tashi.
To ba sai na je. Da wannan nufin na duba shi ko wani abu da haka saboda.
Kar ka damu, na san ba mamaki stress ne, mu je mu kwanta kawai.
To, mu je. To, ni zan tafi sai na dawo kenan.
To Allah ya dawo min da kai Alhaji na.
Amin. Idan Safwan ya fito, ki ce mishi around 12 o'clock ya kira ni.
To Alhaji na, zan gaya mishi.
To.
Na ce ba? Na ce za ka daɗe ne.
Akwai matsala ne?
No, babu, kawai ina so in sani ne ko za ka da wuri ko za ka yi dare.
Gaskiya zan wuce kamar ƙarfe 10.
Kai dan Allah.
Eh, saboda akwai abubuwa ne da dama a gabana.
To, Allah ya sa alkhairi ne.
Amin ya rabi.
Lafiya?
Sai nake ganin kamar na yi mantuwa, kamar na manta wani abu kuma.
Ba abin da ka manta. Kuma ka riga ka ɗauki komai ai.
To ki kula da kanki.
Kai ma haka.
To mu je.
Lallai ashe yau zan ji karena ba babbaka.
Haba Safiya. Ya za ki shigo ɗaki na ba nokin ba komai?
Wonder shall never end. To me bako a nan? Kai ne ko kuma ɗakin Safwan?
Safiya. San?
Hai, wayo Alhaji na ka bani tsoro.
Yeah. Sorry. Wallahi na yi mantuwa ne. To kuma na sauka ƙasa ma na so in ce in kira ki.
Saboda Safwan ne miko mun makullin kuma sai na ga baki ɗauka ba.
To,
Ba san ina na ajiye ba ne kwata-kwata.
yana wuri na, ai mu je in baka.
Wato jin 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 jin. To. Ya.
Yanzu Alhaji in ka tafi sai yaushe za ka dawo kuma?
Kai. Zuwa jibi insha Allah zan dawo.
Jibi da yaushe?
Eh, na san dai zuwa la'asar haka na dawo insha Allah.
Ba ma tabbas kenan.
A'a, akwai tabbas mana. Zuwa la'asar insha Allah na dawo. Na san duk abin da zan yi ne, na san dai ba zan wuce jiyon ba. Kin san yanzu yanzu ne wani abu sai ya taso kuma ki ga an zaunar da kai.
To, Allah ya sa kai fa alkhairi.
Amma gaskiya na sha tambayi wai me yasa?
Ba komai. Kawai ina tambaya ne saboda ka san zan yi misin ɗinka.
To tsaya, a gaya mu me za a tanada mu.
Kai dai ka bari idan ka dawo za ka gani kawai.
To Allah ya sa mu ga alkhairi.
Amin.
Mu hanzarta saboda jirgi yanzu nan saura minti 30. Kar in yi musu zuwa.
Alright.
Yau ga wannan sa abu.
To, ɗauki da barka da fito.
Yawa. To, mun yi harama.
To Alhaji na, Allah ya damun da kai lafiya.
Amin ya rabbi, ki kula da kai.
Kai ma haka ka kula min da kanka.
Hajiya, barka da safiya.
Sannu, ya aiki.
Yawa, barka da lafiya.
Sannu. A gabi ya kake? Sannu. Sannu. Da Allah baba a ja shi a hankali ko?
Ba matsala hajiya, hamawa.
Hello? Ban gane ba. An ɗaga mitin ɗin? To ai ina hanya ma zan tafi airport kenan. An To shikenan, Allah ya kai mu. Driver, juya da ni gida kawai, an ɗaga mitin ɗin.
A fasa kuma?
Eh, fasa tafiya.
To bari in je U-turn ɗin can.
To. Ta wannan matsalar ta ai ta kiranta a waya ba ta ɗagawa, wallahi ka rasa me take yi. Mata kenan. Wai Safiya nake ta kira ne har yanzu bata ɗau wayan ba. Wayan gaya mata na an fasa.
Ko ta ɗan zagaya ban ɗaki ne ranka ya
To, wa ya sani.
Na ga jiya da muka dawo wajen Shoprite ɗin nan, na ga ai ta siyo kayan zaƙi da yawa. Kila cikin ya ɗan motsa.
Salamu alaikum.
To nawa ina ta shiga ne, ni bata saba yin haka ba. Ba ta ɗaki ba ta. Ai Allah, kai. Ya bani labarin wannan ko ya gaya mun wannan abubuwan da kuke aikatawa, wallahi ba zan yadda ba. A tunanina, idan kuka ga wani zai ci mutunci na, ku za ku yi min rana, ku kare min mutunci na. Haba, haba.
Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba laifinsa ba ne ba. Duk wani abin da yake faruwa duk ni na tursasa shi. Za ka ɗauki mataki don Allah ka ɗauka a kaina. A lokacin da ka ce za ka sallame ni na koma gidanmu. Saboda san da nake maka, na ɗauka zan iya jure zama da kai ba tare da ka kusance ni ba. Ashe ba haka ba ne ba. A rayuwa na ɗauka ci da sha mai ni'ima shine burin ƴa mace. Ban san cewa tana buƙatar namijin lafiyayye a kusa da ita ba. A haukana na ɗauka burina sai cika. Don girman Allah ka yi haƙuri.
Wallahi ba laifinsa ba ne, don Allah ka yi haƙuri.
Mene miki? Safwan, mene maka? Tuna tun bayan rasuwar mahaifinmu, na riƙe ka tsakani da Allah, kana tare da ni. Ban rige ka da komai ba. Hasali ma da abin da kake so shi nake yi. Ko da abin da ya kasance shi kaɗai ya rage ni nakan haƙura. Da abin da za ka saka min kenan. Irin sa kai yadda sa kai min kenan. Eh? Eh?
Wallahi ya ba haka ba. Tarko haka ba muku tarkon shi ɗan ka ba. Don Allah ka yi haƙuri. Allah ya
Allah ka yi haƙuri.
Waye?
Ni ce.
Ke cewa?
Ni ce Safiya.
Wace Safiyar?
Safiya nawa ne gare ka a nan gidan? Matar yayarka mana.
Wani yayan nawa?
Haba Safwan, na san ka gane ni fa. Wai raina min hankali za ka yi ne ko kuma wasan naka ne motsa?
Kuri yayana ne ba shi da lafiya ake neman taimako na. Kai, anya kuwa? Kai ba shi ba ne. Sai dai wani abu ne na daban kawai. To amma idan kuma wani abu ne na daban, waye zai shaida ta?
Haba Safwan, ka banni a tsaye fa, don Allah ka buɗe min.
Lafiya lafiya.
Lafiya ƙalau. Daman saƙo ne aka ce bani in gaya maka, shi ne ce bari in zo same ka in gaya maka. Ka yi haƙuri fa na katse maka bacci.
It's okay. Ina jin ki faɗi me yasa ba.
To mu shiga daga ciki mana.
Nan ma it's okay. Kawai ki faɗa, ina jin ki.
To daman Mahmud ne ce in gaya maka zai tafiya gobe, zai tafi Maiduguri kuma zai kwana 3 a Maiduguri kafin ya dawo. Shi ne ce bari in zo in gaya maka.
Okay. Allah ya kai shi lafiya. Idan Allah ya kai mu gobe da safe zan kira shi. Sai da safe.
Dakata mana. Yanar kana ta sauri kana so ka sallame ni, ai ban gama faɗa maka abin da zan.
Dan Allah kuma mai bari ku sai gobe da safe. Wallahi ido na ya nauyi, bacci nake ci. Ba ga haka ma bai kamata a ce da ke mun kibi a cikin wannan daren ba. Ta Allah ki fitina ke matar aure ce.
To ai ban ma gaya maka komai ba tukunna. Kuma ai na san da ni mata aure ce, amma bai hana ni in zo in same ka ba. Safwan, dan Allah ka yi haƙuri ka tsaya ka ji abin da nake so na gaya maka. In kai min haka kaman kana korana ne. Wai dama haka kake koran baƙin da suke zuwa wurinka?
Ina jin ki. Faɗa abin da kike so ki faɗa.
Safwan, ina neman taimakonka.
Taimakon me?
Ba zan iya kwana a ɗakina ni kaɗai ba.
Saboda me?
Tsoro nake ji.
Tsoron me? Allah malama ki je ɗaki ki kwanta.
Safwan, dan Allah ka zo ka taya ni kwana.
In taya ki me?
Kwana.
Ni yanzu na tabbatar da cewa akwai wani abu a kanki.
In je ta ki kwana a matsayina nawa?
A matsayinka na wanda na san ba za ka cutar da ni ba mana.
Ni kuma da yake ban da hankali sai in biye miki ko?
Ai ba rashin hankali ba ne ba, taimako na zo nema gurinka. Dan Allah Safwan, dan Allah dan Annabi Safwan, karfa min asiri ka zo mu je mu kwana a ɗakina. To tun da kai ba za ka bi ni ɗakina mu kwana ba, ni a nan ɗakin zan kwana. Wai ina za ka je Safwan? Babu inda za ka je, ba za ka fita daga ɗakin nan ba.
Na ruwanki da inda zan je tunda ke baki san mutuncin aure ba. Wannan irin rashin hankali ne.
Ko kuma kai ne baka san hakkin maƙwabtaka ba. Dan kawai na zo na nemi alfarman kawai ka taya ni kwana shine za ka tozarta ni? Wato in ya so kuma me ya same ni ya same ni ko? To wai ma an tambaye ka, idan matarka ce za ka yi mata abin da kai mu?
Ki fice min daga ɗaki.
Ba zan fita ba. Bori baya wa kowa aiki sai dai in wanda aka wa girka. Kuma na ga gani na dai ana alwala ne dan a nemi tsari. Amma sai aka yi sa'a kai ba kai alwalan ba bare ka nemi tsari. Shasha shedan yake da duk wata damar da zai kusance ka.
Me haka ne wai? Ba ni mukulli na.
Ba zan bayar ba.
Ki bani mukulli na kafin raina ya ɓaci.
Ranka ya ɓaci, ba zan ba da makullin ba Safwan.
Ki bani mukulli na kafin na miki abin da ba za ki so ba.
Dama ina jira kai abin da kake zaton yi ne ai.
Ki kai ni bango.
Ba zan bayar ba. Safwan, ni kamara? Ni kai wa abin da ko mijina bai taɓa min ba?
An yi miki kuma idan baki bani mukulli na kika fita hanya ta ba sai na miki abin da ya fi wannan. Sannan ki bani mukulli na ki fice min daga ɗaki.
To wallahi tallahi ba inda zan je, kuma na rantse maka da Allah sai kaga abin da zai biyo bayan marin da kai min.
Babu abin da zai biyo baya.
To ka tsaya ka gani. Wallahi tallahi idan ka sake marina, na rantse maka da Allah wannan shine na farko na ko kuma shine na ƙarshe. Idan ka sake marina sai ka yi da ka sanin kawo wannan daren zuwa a raye.
Idan har baki bani mukulli na kika fita daga ɗakin nan ba sai na mare ki, sai na miki kuma abin da ya fi wanda na miki yanzu.
Tsaya, na ji, zan baka makullin ɗakin ka kuma zan fita daga ɗakin kamar yadda ka buƙaci in yi. Amma na rantse maka da Allah sai ka gane cewa ƙaidin mace, na rantse da Allah ba a kusa yake ba. Wallahi sai na maka sharin da ba za ka iya kuɓuta ba. Ka gani zan dalla ihu yadda mutane za su zo kuma in kama gaban rigata in yaga. Kaga a nan na samu hujjar da ba za ka iya kuɓuta ba. Kuma kaga ga shatin mari a fuska na. Na rantse maka da girman Allah Safwan sai ka yi da ka sanin sa hannunka a kunci na.
Safiya, dan Allah dan Annabi kar wannan abin ya kai mu ga haka. Dan Allah ki rufa mun asiri. Ba na so suna na ya ɓaci. Dan Allah dan Annabi.
Oh, ka san da ba ka san sunanka ya ɓaci ka sa hannunka kamar ni, to na rantse maka da Allah ba sunanka ba. Ko manka sai na ɓata daga tsakaninka har yayanka. Kuma bari in gaya maka, idan na ƙara dalla wata ihu ko mutanen duniyar nan za su taru ba za su taɓa yarda maka mare ni ba kuma baka nemi kai lalata da ni ba. Kuma ko duka lauyoyin duniyar nan za su taru wallahi sai na nuna maka cewa sharri na ya wuce inda kake tsammani.
Dan Allah Safiya ki haƙuri. Yanzu me kike so?
Idan kana son in haƙura sai ka bi duk abubuwan da na ce kai, sai ka biya min buƙata na.
To shikenan. Yanzu Safiya shari zaki mun? Idan kika mun shari wani amfani zaki ci akai?
Kaga Safwan, ba shari ba ne ba, illa kawai wata 'yar halaƙa da nake so mai tsakanina da kai. Kaga hakan zai saka wanke ni daga zargi.
Zargi? Waye yake zargin ki da har sai kin mun shari sannan zaki kare kanki?
Ina tsoron kar ka je kana faɗa wa mutane cewa na zo na neme ka kai kuma ka ƙi ka amince da ni. Kaga haka za ta sa duniya ta yi min dariya.
Safiya idan dai ni ne na miki alƙawarin babu wanda zai ci wannan magana daga ni sai ki. Babu wanda za a yi wani ya ji wannan labarin.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba Safwan, saboda da na ganka kunyar ka zan dinga ji. Ta ya kake zaton zan yarda da kai? Mu zo mu samu matsala da yayanka ka je ka kwashi gaba ɗaya hirar da muka da kai ka ji ka gaya mishi. Kaga haka yana sa ni baƙin ciki da takaici. Dan Allah da Annabi Safwan ka amince da ni.
Amma wallahi
Ka ga dakata, ka daina ɓata wa kanka lokaci Safwan. Kawai ka zo ka kwanta ka amince da buƙatata shine mafita a gare ka. Na san zuciyarka na cike da mamakin me yasa na yi maka haka. Wannan burin duk wata ƴa mace ce ta ga ta mallaki mijinta Safwan. Ni ma kaga ai ba laifi na ba ne ba dai ina so in mallaki mijina ko?
wai ni fa ban gane abin da kike nufi da wannan magana. To wai da wa kike wannan magana ne?
A'a, ina gaya maka Maganar da ke cikin zuciyata ne na tsakanina da Mahmud. Babban abin da ya fi damuna shine kowane dare idan ina buƙatar Mahmud akan shimfiɗana. Hakan ba zai yiwu ba saboda irin halin da ya tsinci kanshi a ciki. Don girman Allah Safwan, ka rufa min asiri. Ka gani mace ce lafiyayya kuma ina buƙatar namiji lafiyayye a tare da ni. Safwan, da mijina da hoto duk kallo ɗaya nake musu. Kawuka duk ba su da wani amfani a rayuwata. Kullum burina shine na samu daren da zan raya soyayyata da ɗa namiji lafiyayye.
Wannan wani irin jakin tunani ne, Safiya? Wannan wani irin matsala ne da ba za ki iya haƙuri da shi ba?
Safwan, wallahi ba zan baka amsar wannan tambayan taka ba. Saboda ko da baka amince min da bukatata ba, zan bi wata hanyar da zan samu biyan bukatata. Kuma ko da haka zai zubar min da mutunci na.
Me yasa tunanin ki ya gushe, Safiya? Me yasa tunanin ki ya gushe, Safiya? Me yasa idan ki ya rufe? Kike ƙoƙarin ki aikata da abin da ke kan kin san haramun ne.
Ba ni da amfanin in baka amsar wannan tambayar taka. Saboda ka san so, kana so, ana so, kana ba da so, ana baka so. Wallahi na maka alƙawarin ba wanda zai ji abin da ke tsakanina da kai. Babu wanda zai ji abin da ke cikin soyayya tsakanina da kai.
Safiya, abin da nake so ki gane shine na san so, na kuma san ana so, ina so, ana bani so, ina bada so, ana adana so, ni ma ina adana so, amma hakan ba zai sa in aikata abin da ban taɓa aikatawa ba. Baya ga haka, ke ba kin manta ke wace ce? Matar aure ce fa ke. Kuma matar yayana. Me yasa kike ƙoƙarin ki tsinka igiya da ke tsakanina da yayana? Me yasa?
Wannan kuma matsalar ka ce, Safwan. Matsalar abin da zaka fuskanta ce. Ko da a ce yau aure na zai mutu, wallahi sai na samu cikan burina a kanka. Safwan, kai namiji ne, kana so ka ce min baka ta.
Amma Safiya, ya kamata.
Babu abin da zaka gaya min. Don ko me zaka gaya min ba zai gamsar da ni ba in har ba za ka buɗe bakinka ka ce min yes, ka yarda da buƙatata ba. Don haka Safwan, ka zo ka kwanta.
Safiya, ba zan iya cin amanar Mahmud ba.
To wai kana ta wani maganar Mahmud, waye zai gaya Mahmud? Kana nufin ni zan gaya Mahmud ko kuma kai? To wallahi kai kanka ba za ka iya gaya Mahmud ba, saboda ba za ka iya zuwa ka tunkare shi da magana mai kama da wannan ba.
Amma Safiya, kin san wannan cin amana ne ko? Kuma na rasa wanda zan ci amana sai ɗan uwana, amini na, hanta na da jini.
Babu wani abin da za ka gaya min da zai gamsu da ni. Kawai ni kalma ɗaya nake so na ji ka faɗa. Ka san wace kalma nake so ka faɗa? Ka ce min the deal is done. Ya kamata ka ɗauki ƙaddarar da ta same ka, Safwan. Don haka ka zo ka kwanta kawai.
Zan kwanta, amma sai dai a ƙasa. Haba Safiya, me yasa kike ƙoƙari ki jefa ni a cikin wannan tarko? Me yasa?
Kaga Safwan, tarkon nan fa ba fa kai kaɗai ya kama ba. Hannu na daɗe ina cikin tarkonka, Safwan. Kaga idan ka bani haɗin kai, daga ni har kai za mu kuɓuta daga cikin wannan tarkon.
Amma Safiya, me yasa kike so ki jefa mu a cikin masifar da har mu mutu ba zai daina bin mu ba?
Safwan, kaga idan akwai kwaɗayi, akwai buri, idan akwai laifi, akwai yafiya.
Sannan akwai azaba ba?
Na sani, amma ya kake so in yi da kaina?
Amma Safiya, me yasa tarkon ki ni kaɗai yake so ya kama? Me yasa?
Safwan, kana so in baka amsar wannan tambayan taka?
Eh.
Safwan, kana da kyau. Kana da sura mai kyau.
Kana da murya mai kyau. Kuma ka san duk wata 'ya mace a duniyar nan burinta ta mallaki miji mai dukkan wa'innan qualities ɗin. Aka Safwan, don Allah ka daina ganin laifina. Wallahi ba laifina ba ne ba.
Wallahi kin cuce ni. Kin cuce rayuwata kuma Allah sai ya saka mu, Allah ya saka ina da ki.
Safwan, ba laifina ba ne ba. Laifin zuciyata ce.
Wani da laifin zuciyarki? Wani da cin amana ne? Ki sa na aikata abin da ban taɓa aikatawa a rayuwana ba.
Kuma a wannan ranar mun so mu yanke alaƙar da ke tsakaninmu da shi. Amma na ci gaba da hura masa wuta. Kuma na shirya masa makircin da dole sai ya ci gaba da bin umarni na. Kuma a wannan ranar mun so mu yanke duk wata mu'amala da ke tsakaninmu da shi. Amma na ci gaba da hura masa wuta. Kuma ni na shirya makircin da a dole in bai bi dole sai ya bi umarni na.
Me kawo ki ɗaki na?
Ka tsaya ka saurari abin da na zo.
Babu abin da zan ji da gurin ki, fita ki bani guri.
Safwan, ka tsaya ka ji me na zo maka da shi ma.
Na ce ba na so in ji, ba na so in ji ko hanya kika gani kai ki ƙara min magana, ki fita ki bani guri. Ki fita.
Wannan kuma duk kurin banza kake, bari in gaya maka. Ba abin da za ka iya mun, illa kawai ka dake ni ko ka kashe ni.
Zan fasa miki baki ba.
To shikenan Safwan, sai dai ka kashe ni. Kana kashe ni ko ka asarar rai biyu. Ka kashe ni kuma ka kashe abin da ke cikin ciki.
Gane me ke?
Safwan, ina nufin ina da juna biyu.
Me?
Kaga, kakka damu kanka. Muna da hanyar da za mu kuɓuta daga wannan abu. Kaga in ka bi abin da nake so ka sha bilis. In baka bi kuma ni kuma in tona maka asiri.
Wallahi kin cuce ni Safiya, kin cuce ni, kin cuce rayuwata. Allah ya isa kan na da ki. Ki fita ki bani guri.
Ni dai na baka sako na.
Ki fita ki bani guri, ba na son ganin ki. Ki fita.
Idan ka zaɓi ɗaya sai ka zo ka same ni.
Ki fita ki bani guri.
Amma wallahi.
She's pregnant. Tana da ciki.
Na sani. Na sani.
Yanzu abin da ya kamata a yi?
Don Allah ka dakata. Ba na son ji komai, ka ji kawai.
Ka wuce ba.
Baka da wani bakin da zaka bani haƙuri. Baka da shi. Ganin dama na ne in yafe maka. Sannan ganin dama na ne in yafe maka.
Na san na cancanci ka ɗauki duk wani mataki a kaina. Ban kyauta maka ba. Ko kashe ni kake so ka yi, wallahi.
Ban maka adalci ba, don Allah ka yafe mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rasa wani irin hukunci zan muku. Na rasa wallahi. Idan na ce zan tona muku asiri, na tona wa kaina. Idan na ce zan yi haƙuri, na zama mara hankali. Don uwana ne kai. Haka ke ma, idan na ce zan tona miki asiri, ko ba komai duniya za su ce ai matata ce. Shikenan. Na yi muku alƙawari ba zan gaya wa kowa ba. Duk faɗin duniyan nan babu wanda zan gaya wa. Ko iyayenki ba zan gaya musu ba. Amma akwai sharadi guda ɗaya. Safwana, na so zan saki Safiya. Ka auri Safiya. Ko baka ji me na faɗa ba?
Ba zan iya ba yaya. Ko da kuwa a ce babu aure a tsakaninku ka ganta kana so. Zan iya auren ta ba. Ballantana kana auren ta.
Dole sai ka aure ta.
Wallahi yaya ba zan iya ba. Matuƙar kana raye.
Kamar yadda ka ce matuƙar ina raye, zan mutu. Zan mutu. Kai kuma sai ka aure ta.
Allah ka yafe mana.
Ka yafe mana don Allah.
Yafiya ba ta bace. Ubangiji kuka yi wa laifi. Saboda haka a wajen shi za ku nemi yafiya. Inda a ce zan kafa shaidu a kan ku da na yi. Amma na bar wa Ubangiji zaɓi.
Dan Allah ya yanke mu hukunci kowane iri ne. Wallahi na baka dama.
Safwan, kai ƙanina ne. Na san ka. Ba zan iya aikata hakan a gare ka ba. Saboda na maka kwaɗayin ka samu rahamar Ubangiji kuma kada shaiɗan ya ci galaba a kanka. Safwan, ban tsine maka ba ma ga abin da ka aikata. Ballantana kuma na tsine maka. Kuskure ka yi, ni ma ina da kuskure. Da na barka a matsayinka na baligi a cikin gidana tare da iyalina. Ko da lafiya ta lau, hakan zai iya faruwa.
Wani irin zalunci muka aikata maka? Don Allah ya katse da mu ko da sau ɗaya domin ji a raina cewa na aikata maka laifi.
Ba zan bar shaiɗan ya samu nasara a kanka ba. Ban la'ance ka ba. Ban tsine maka ba. Ji abin da ka aikata. Bare kuma idan na tsine maka to me zai faru?
Mun shiga uku mun lalace.
Safwan, don Allah, don Annabi, ina so ka riƙe mu Safiya da amana. Ka kula min da ita saboda ina matuƙar santa. Kai ma ka kula da kanka. Dukiyata, ka tabbatar ka ɗora ta a bisa aiki na alkhairi domin kuma ku samu rahama da yafiyar Ubangiji. Wallahi, dukkanin abin da na mallaka na ba ku, na damƙa ta gare ku. La
La ilaha illa.
Wa inna ilaihi raji'un.